Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga. Wacce aka fi sani da Mai Dambo, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sannan na kaɗa kan raƙumin muka yi Sahara. Amin zan dawo, ko ban dawo ba, jini na zai dawo. Insha Allahu zai dawo, zai dawo kuma zai ɗauki fansar da ban ɗauka ba. Tabbas Allah ya baka ‘yar da tafi maza dubu, cikin hikima ta ɗauki fansar da ba a taɓa samun wanda ya hakan ba. Sarauniyarmu ta zo ta wanzar da adalci, muna jiran dawowarki sarauniyar jarumai. Juyawa ne tare da komawa gari, tun daga shiga garin ya fahimci akwai matsala. A can filin kuwa yarinyar da Ikram ta bata guba ta saka mishi ta tabbatar mata da cewa an bata wani ta saka. Don haka ta kai ta lungu ta mata barazana da wuƙa. Sannan ta gaya mata gaskiya, don haka ta karɓi wancan tare da miƙa mata wani da kuɗi tare da cewa ki saka mishi wannan, to ai za su kashe ni. Kar ki damu, za a sake ki, na miki alƙawarin haka. Da haka bayan fitar su aka yi ta miƙa musu ruwan. Amira Raziyana tana kallon lokacin da aka miƙa wa Amir Rahil ruwan, bata sha nata ba, sai da ta tabbatar da cewa ya sha, tare da zuba ido cikin damuwa yana kallon hanyar da za ta ɓullo. Ganin raƙuminta ɗauke da ita amma alamar a mace, kasa tashi yayi ya zuba musu ido yana kallon yadda take kwance. Amai ya fara tare da riƙe ƙirjin shi, sauke gawar aka yi tare da ɗaukar takardar jikin gawar, wacce fuskar ta babu kyan gani. Karanta wasiƙar aka yi tare da miƙawa magatakardar masarautar ya karanta da ƙarfi. A zabure suka kalle shi, da ƙyar Amir Rahil ya iso kan gawar tare da fasa ihu mai mugun ƙarfi. Yana mai rungume gawar, gashi yana aman jini alamar gubar tana ratsa shi. Da gudu aka zo aka ɗauke shi tare da gawar yarinyar. Wayyo Allah na, Salsabila, kar ki tafi ki bar ni. Gefe guda kuma aka maka Amira Raziyana da Abdullahi da Abdulrahman aka tafi da su, domin ana fara magana Abdullahi da Allah ya ɗaura mishi tsoro ya amsa da ya aikata. Ko me ma ake tambaye shi ya amsa, Raziyana ce ta ƙi magana. Da haka aka kai su gidan kaso tare da mai da hankali a kansu. Jikin Sultan Mu'allim ya sanyi da ya ji yaran shi har da 'yar da yake matuƙar ƙauna tana auren ɗan galadiman ƙasar da ita aka haɗa baki aka kashe 'yan uwanta sabida mulki. Sauran yaran shi kuka suke tare da bashi haƙuri kar ya zafafa hukuncin shari'a a kansu. Shigowa Baba ya tare da miƙa mishi wata takarda aka amsa, sannan ya kalli Suleiman. A hankali ya fara karantawa. Assalamu alaikum kakana. Na san saƙona zai iso gare ka duk da na san bana raye. Sunana Bilkisul Ikram Mustapha, ‘yar ɗanka Al-Mustapha. Amir Suleiman ya san komai a kan shi da inda ya zauna. Kakana, ga shi bana raye balle na ga yadda za ka bi min haƙƙina da na jinin mahaifina. Don Allah ka bi min haƙƙina. Kar ka manta mu ma muna son rayuwarmu aka raba mu da shi. Ya kai Sultana adali, kar ka manta haƙƙinmu ne za ka bi. Zama ya tare da kallon Suleiman ya tambaye shi ya aka yi. Nan ya gaya mishi komai tare da bashi labarin auren da Almustapha yi da sayo Ikram a matsayin baiwa. Shiru fadar ya ɗauka sannan ya ce musu a kira min shugaban shari'a ya zartar musu da hukuncin da ya dace da su. A'a Sultan, ƙiyayyar ba za ta ƙare ba, a sake su, amma a raba su da jin daɗin rayuwarsu, a ƙwace komai nasu, idan da hali a mai da su fakirai yadda za su fuskanci ƙasƙanci a cikin birni, yadda za su fahimci mahimmancin rayuwa domin hassadarsu ce ta bayyanar musu asalinsu. In ji Sultana Balkisul Ikram tana kuka. Kowa na fadar ya na'am da abin da ta faɗa, sannan aka koma kan Amir Rahil don dole aka nufi gidan shi. An samu ya yi aman gubar domin ba ta da dogon illa. Gudun da nake ba na wasa ba ne, don haka na rufe fuskata sai iya idanuna, sai da na yi tafiyar sa'a 5 da wani abu. Dan ban tsaya yin sallah ba, sannan na nufi iyakar inda na sami Izma tana kallon hanyar da zai kawo ni. Bata san ni ce ba sai da na ce mata ke 'yar musu masunta. Dariya mai haɗe da kuka ta saka min sannan na dira a kan raƙumar. Na durƙusa ta zo ta rungume ni tana kukan farin ciki. Sallah na gabatar tare da neman abinci na ci, sannan na ce mata kin san Allah ina kewar wancan sakaran sosai domin ya iya kukan banza. Matsoracinki, kin ga yadda yake shirme kai, amma wannan an yi shashasha. Dariya muka saka sannan muka ɗauki raƙumina ta haura gaba na zauna a bayanta. Muna hira muka nufi wata yankin na daban. Muna cikin.
Ko ina za mu sake faɗawa oho. Samid. A hankali ya ɗago kanshi tare da kallon Darakshan wanda yake sanye da kayan alfarma. Kallo ɗaya ya yi mishi sannan ya maida kanshi kan abin da yake yi. Sultan Mehran, ana gayyatar ka fada domin da kuka fahimci shi ne ƙusar yaƙin ku ko? In ji Fudel. A fusace Darakshan ya juya kan Fudel, kai kare. Bai rufe baki ba sai da haƙoran shi biyu suka sauka a ƙasa. Sakamakon noshin da bai san lokacin da ya amsa daga basamudan hannun Mehran ba. Kamar ba shi ya dukan ba ya koma mazaunin shi yana ci gaba da aikin shi. Ka ce yana zuwa, in ji Fudel. Juyawa ya cikin fusata yana kallon Fudel. Rakshan, ba gaba da gaba ba, ko ta baya sai ka shirya. Sultan Mehran murucin kan dutse ne, bai fito ba sai da ya shirya. Za ka iya gaya wa iyayen farautarka yana nan tafe. Fita ya yi sannan Fudel ya gaya wa Sultan Mehran dalilin da yake tunanin shi zai sanya su neme shi. Ɗaukar kofin shayi ya sannan ya ce mishi, kana gani akan yaƙin da ba su san mafarin shi ba ne za su kira ni? Ya tambaya yana kallon Fudel. I Sultan, saboda kowa ya san kai ne kawai za ka iya jagorantar yaƙin da mutane 100 kacal. A yi nasara da izinin Ubangiji, sannan ba su da takamaiman sarkin yaƙin da zai jagoranci Samet. Shi yasa suke ganin kamar kai ne mafita. Ajiye kofin ya yi tare da miƙewa yana mai naɗe hannun shi a ƙirjin shi. Ikram. Shiru ya tare da ɗauke kanshi don Fidel zai ce ya kira sunanta. Sultan, kana magana ne? Taɓe baki ya sannan ya ce, me kake gani akan hakan? Ya tambayi Fidel. Murmushi ya sannan ya ce, Sultan Mehran, haɗakar mayaƙan ne na yankin Larabawa, sannan sun ninka dakarun Samet sau 5. Bayan haka kuma mace ce take jagorantar matakan, Sakinatul binta Abu Waqqas. Tana da aure? Ya tambaya a sanyaye. Ba ta da shi. Daga ina take? Daga Bahrain. Ta taɓa soyayya? Ba ta taɓa ba, domin ita ce sarkin yaƙin ƙasarsu. Ya ka gani idan aka gyaro ta? A sauƙaƙe an fasa yaƙin, idan ta kama ma za mu haɗa shimfiɗa duk da ba laifi ba ne, ya faɗa cikin sanyin murya wanda zai nuna maka cewa ya san me yake yi. Sultan. Fudel ya kira sunan shi a tsorace. Na zata ka barranta kanka ga aikata irin wannan abin. Sultan, na ga zallar soyayyar Ikram a idanunka. Yanzu za ka ɗauki nauyin ba wata halittarka? Gaskiya ina taya Ikram mugun kishi da a kanka aikata hakan gwara mu fatattaka yaƙi. Murmushi ya yi sannan ya ci gaba da abin da yake, tsakani da Allah ya hango kishi a kan fuskar Fidel. Bai damu da hakan ba sai can bayan awa ɗaya ya shirya cikin riga doguwa tare da saukar da gashin shi bayan shi. Rigar fara ce babba har ƙasa take jan ƙasa, a hankali suke ratsa bishiyoyi har suka isa cikin fadar. Ana ganin shi sai da suka miƙe. Wannan girman dai da Allah ya bashi yana nan tare da shi, kwarjinin shi da kamalar shi tana nan zuba a kan fuskar shi. Nutsuwa da kamun kai yana nan a jinin shi, zama ya yi tare da kallon su duk suka yi tsuru-tsuru suna kallon juna. Wasa yake da hannun shi yana yin ƙas. Yaro na Mehran, baka ji labarin an yi gobara ba ne har 'yar Amir Hud ta rasu? Sai kuma batun yaƙin da yake tunkaro mu. Miƙewa ya yi tare da haɗa hannun shi guri guda, murmushi ya yi sannan ya ce musu, to me nawa a cikin abin da yake tunkarar daular mu? Na ga dai an yi min iyaka da mulkin baki ɗaya, don haka kowa tasa ta fishe shi. Ku nemo wata mafita, ni babu ruwana. Amma wannan wani irin magana ce? A kan me ba za ka taimaka wa ƙasarka ba? Kar ka manta duk abin da ya faru da kai talakawa za su yi kuka, in ji Amir Hud. To ina ruwana da kukan talakawan, ko an ce muku ni sakarai ne da zan kashe rayuwata sabida ku? Da haka wannan matsalar ku ce ba tawa ba ce ba. Da haka babu abin da ya dame ni. Lokacin da za ku cire ni ba ku yi tunanin talakawan ba kuka cire ni ba su sani ba. To uwar me zan yi wa rayuwarsu? Don haka babu abin da ya dame ni. Yana gama faɗa haka ya juya tare da barin fadar. Aman. Cak ya tsaya sakamakon jin muryar Sultana Hoyam. Ka zo a yi magana ɗaya da kai. Da farko dai ba ni na gayyato kaina ba. Sai na biyu ba zan shiga hurumin fada ba. Na uku kuma kar ku kuma gayyato ni domin zan sare kan duk wanda ya kira ni na ajiye a ƙofar mashigar masarautar nan. Daga haka ya saka kai ya fita abin shi. Me yake nufi? Har yanzu yana cikin halin rabuwa da waccan mai idanun kifin ne? Daga haka ya saka kai ya fita abin shi. Me yake nufi? Har yanzu yana cikin halin rabuwa da waccan mai idanun kifin ne? Don haka ku ƙyale shi, na san waye shi, in ji Mirzahib.
Yana sane ya ƙi shiga cikin maganar yaƙin domin za su tattaro su ɗaura mishi nauyi ne. A gefe guda kuwa turawa ya aka kira mishi Sakinatu binta Abu Waƙas. Da har ta yi gardama amma jin an ce mata sarkin Samet ne kuma matashi ne da bai taɓa aure ba ya sa ta shiryawa. Ta fito har inda yake zaune a cikin tentin shi. Tana shigowa ya miƙa mata hannu, babu musu ta riƙe nashi tare da kallon shi. Mazauni ya mata akan cinyar shi tare da sakar mata murmushi. A hankali ta kai hannunta ƙirjin shi tana kallon fuskar shi. Sultan Mehran ya gayyace ni tentin shi, na san ba haka kawai zai buƙaci hakan ba. Kuma na san garin Samet cike take da 'yan mata da kyawawa. A hankali ya zare wuƙar da yake gefen cikinta ya wurga can gefe sannan ya kuma gyara mata zama a jikin shi. Dakatar da yaƙin da kika fito nake son ki. Ya faɗa hakan yana zare mata mayafin saman kayanta. Limshe idanun shi ya duk da tafi waccan mahaukaciyar diri, baya jin komai a kanta. Kuma ba zai iya mata komai ba. Kallon ƙirjinta ya tare da kai wuyan shi. Me yasa ba kya amfani da miski? Yana da daɗi a jikin mace. Sultan Mehran yana da buƙatar mace ne? Ta tambaye shi. Ɗago shanyayyun idanun shi ya yi a kanta tare da hura mata iskar bakin shi sannan ya shiga bi da ita. Amma ba wai don ya fahimci ita ɗin ba ce a gaban shi. Gizon da Ikram take mishi a jikinta ya sa shi ƙara rikicewa. Ture ta gefe saboda jin za ta saka mishi ƙarfe a jikin shi. Ya juya da sauri ya kama ta tare da riƙe rigar jikinta. Zan yaga. Ba na son tozarta ki. Don haka zan ba ki damar ki janye yaƙin da kika zo yi. Ko kuma na miki mafi munin abin da zai sanya ki buƙaci kashe kanki. A yanzu haka dakaru na miliyan 1 sun zagaye ku baki ɗaya. Don haka shawara tana gare ki. Idan ya yi miki to, idan bai miki ba za mu kuma haɗuwa gobe insha Allah. Juyawa ya zai fita ya wani irin tsalle. Ta yi wani irin tsalle ta rungume shi sai da ta yi nasarar haɗa bakinsu guri guda, ba ta ƙyale shi ba sai da suka dangana da shimfiɗar shi. Cikin sauri da tashin hankali take ƙoƙarin kare kanshi inda suka shiga faɗa kamar wasu karnuka. Sai da ya kai ta raba kanta da kayanta sannan ta samu damar yaga rigar shi tana mai haɗa jikinsu waje ɗaya. Wallahi yadda ka jefa ni cikin wannan yanayin sai na hana ɗaya daga cikin matanka. Ka shirya ganina nan da mako mai zuwa. Tsayawa ya yi tare da ɗan waiwayawa tare da kallon bayan shi kaɗan sannan ya gyara rigar shi yana faɗin, ku tattara ya naku ya naku ku bar yankina. Yana faɗin haka ya fita abin shi, dukan shimfiɗar ta yi tare da cewa wallahi sai na same ka. Kaɗa dawakansu suka yi tare da barin gurin baki ɗaya suka nufi Samet. Yana lura da yadda Fudel yake cika yana batsewa. Murmushi ya cikin son cin bakin Fudel ya ce mishi, Sakinatu binta Abu Waƙas akwai cikar halitta. Gaskiya mace ce ta shaidawa duniya. Na ji daɗin alaƙata da ita. Allah sai ya bi mana haƙƙinmu. Ya faɗa kamar zai yi kuka yana kallon Mehran. Taɓe bakin shi domin hakan ya zame mishi kamar jiki ko halitta. Ni dai na ji daɗin alaƙata da ita. Fudel ya ce wa dokin shi don ba zai iya kayan baƙin cikin Mehran ba, haka suka iso garin tare da nufar hanyar gida. Ko da suka shiga gidan kowa kama gaban shi yayi. Misra, kin san me? Na gaji, don Allah mu yada zango mu huta. In ji Izma don ta gaji. Kar ki damu, ga can garin Misra muna hangowa, ki bari mu shiga garin. Wallahi ba zan iya kaiwa har haka ba. Ta faɗa tana kuka. Sauka muka yi gefen hanya sannan na kafa mana tanti muka zauna, dabino da ruwa muka sha sannan muka shiga hira. Akwai soyayyen nama da baba ya bani, ta wurga min ƙunshin naman, buɗewa ne na fara kallon shi sannan na ɗauki ɗaya na ci na miƙa mata ita ma ta ci tana dariya. Sallah na yi tare da kallon da duk sai ta ce. Ta ce mini ina jin kunyar yadda kike ibadarki kuma tafiya ta haɗa mu baki taɓa ƙyamata ba. Wannan ba matsala ba ne don addininmu ba ɗaya ba ne, babu inda aka ce ka saka wani addini dole. Murmushi ta sannan ta ce min kina da sauƙin kai, komai naki a warware yake. Murmushi na yi tare da cewa kwanta ki huta, idan ba mu faɗa hannun masu sayar da bayi ba mun yi arziki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.